Duk wani wanda ke siyasa yankin Zamfara Yamma, idan ba mu yi sasa zuciya ba, ko ba mu yi wani abu ba, ko rashin kamna, za ka iya lissawa Abba. Ni ban ce ya kowa ba, amma dai ban da tabbat, ban yarda da cewa cikinsu akwai wanda shi. Ba zan iya cewa ya kowa ba, amma dai ka je yankin Bakura da Maradun, a ɗauko ma tarihi tun shekara kusan 20 da wani abu sun kuce, tun 1999 to date, a baka record, ka diba ka gani tsakanin abun da ya faru da previous administration da current administration da muke ciki yanzu a yankin Bakura da Maradun. Ka je ka diba ka ga ina an ka samu bambanci. Na farko, tun before Abba ya zama dan majalisa, babban matsalar mu ita ce insecurity. Abba ba gwamna ba ne, Abba ba shugaban kasa ba ne, Abba ba minista ba ne, ba zai iya magance matsalar tsaro ba, amma sai amfani da wata dama, shine samar da aikin harkokin tsaro cikin al'ummar da muke ciki. Ma'ana Abba yake nan, sojojinmu da suka cika, ina ganin ba a yi shekara da zuwa Abba majalisa ba sai da ya tabbata cewa sojoji kwara 13 sai da suka zo suka yi suka cika fom, kuma Abba ya tsaye bi duk inda ya kamata ya bi, mutane sai sun kasa. Irin wanga idan zaka magana zaka cewa Abba ya samu aiki. Yan sandan mu, ina ganin ko kwana ko sati 3 ba a yanzu, ina ganin duk mai harka yanar gizo ya gani. Abba tun farkon yaran da sun ka cika fom aka yi disqualify nasu, wasu har sun dawo gida sun hidda tsammani, suka haɗu da wani SLA nashi Aliyu, ya haɗu su ya ce musu ya ake sun da suka ce ai sun cika ba a yi screening ba su samu ba. Sai da Aliyu ya koma Abuja ya isko Abba ya faɗa mai halin da ake ciki. Abba sai da ya bi aikin nan duk inda ya kamata, ya tabbatar cewa yaran nan iyaka sun ga ai musu cikin dare cewa su koma su ci gaba da training. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Comrade Ibrahim Halilu Talban Damri, kuma babban mataimaki na musamman mai ba da shawara zuwa ga mai girma Alhaji Honorable Muhammad Sani Abba Yarima akan harkokin da ya shafi harkar yanar gizo-gizo, ma'ana social media.
A wa honorable, kusan wannan shine karon farko da ka ziyarci wannan gidan TV namu na Mai Biredi TV. Sai dai za mu so mu san makasudin ka na ziyartar wannan gidan TV namu a yau.
So alhamdulillahi, na ji daɗin kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Babban makasudin ziyarta ta a nan shine domin ina so in tattauna akan wasu abubuwa da nake ji ko kuma nake gani a yanar gizo-gizo.
A kayan mu kai ga abubuwan da ake ji a yanar gizo-gizo, wannan dan majalisa kusan shine dan majalisa mafi kurciya waɗanda za a ce kusan a tarihin jihar Zamfara an yi, wanda ya wakilci ƙananan hukumomi a majalisar tarayya. A matsayi ne na matashi, waɗanne ɗayan ayyuka ne wanda za a ce ga ya abin ƙirji, a ce ga ya wakilci matasa, ya yi ma matasa, kuma har gobe za a rinka tuna da shiya?
Alhamdulillahi, gaskiya na ji daɗin wannan tambayar da kai. Abin da ke so in magana a nan shine, ina ga duk wanda ya san aƙida ko kuma al'ada ta siyasa jihar Zamfara, idan ana magana kowa ya san cewa in ana gadon siyasa, ina ganin cewa Abba an gadon mai ita. Kuma ga Hausa sun ce duk inda shanuwa gaba ta sha ruwa, ina ga ta bayanan take sha. Abba zuwan shi dan majalisar tarayya, ina ga yanzu an shekara 2 da 'yan watanni, amma ina ga ayyukan da Abba ya yi, ga dai dalilin da yasa an ka zaɓi Abba, ina ganin kusan cikin kashi 100 Abba ya yi kusan kashi 70 da wani abu. Dalilin da yasa ce haka shine babban abun da at matsala tamu akan harkokin yin abubuwan su shafi harkokin al'umma shine duk abin da Abba ya yi, ko ya kai naira biliyan 1, Abba bai taɓa zuwa da kai ne ya kaddamar da shi, ko kuma in ce ya yi commission na shi. Zai yi shi ba don kowa ba, don al'umma, don kuma Allah, sannan kuma ya tabbata cewa abun nan an hannunta shi inda ya kamata hannun shi. Idan muka diba, ina ga siyasa da ake bugawa, ko kuma in ce yankin Bakura da Maradun, ina ganin kusan wannan yanki ya san matsaloli guda uku sun yi addamu bisa ga kowane al'amari. Na farko, idan za mu yi magana, mu yi magana akan harkar tsaro. Na biyu, mu yi magana akan harkar lahiya. Na uku, mu yi magana akan samar da aiki ga matasa. Abba ina ganin bai yi wata 3 a cikin majalisar tarayya ba, sai da tun wurin kamfe akwai wata asibiti da a cikin Ɗauku, ina ga yana cin zaɓe ana natsa da shi da wata 3, sai da ya tabbata cewa asibitin nan tun lokacin ya riba take ba ta aiki kwata-kwata. Ina ganin ko paracetamol babu cikin asibitin nan. Ɗauko take nan cikin Ɗauko, duk wani wanda abin lahiya daga cikin Ɗauko ne yake zuwa, in sometimes ma har wanda a cikin Dabi. Amma Abba sai da ya tsaye ganin cewa asibitin nan ya bai da kuɗi isassu, an kware ta, an cire gambunanta, an cire komi nata da gadaje, an tabbatar da cewa sai da aka gyara ta aka mai da ita kamar sabuwa, wanda kuma sai da ya tabbatar da cewa dukkanin abubuwan da asibitin take buƙata yin shi. Ina ga mutanen Ɗauko ba su da wannan matsala akan abin da ya shafi rashin lahiya ko wani abu kamar haka, domin suna da tasu asibiti wadda dukkan wani bai lahiya zai iya zuwa Ya tabbata cewa ya amshi magani ko kuma an duba shi. Idan ka je asibitin, za ka ga an rubuta mata renovation by Honorable Muhammad Sani Ahmad Sani Abba Yarima. Na biyu kuma, idan ka diba ga harkar lahiya, ina ganin ko wata 3 ba a yi ba yanzu sai da Abba ya taho da mutane ƙwararri. Kowa ya san yankin ƙauye, abubuwan da ke damun wasu lokuta harkar makanta ta gani da ji da kuma harkar gwaiwa. Sai da Abba ya taho da mutane ƙwararri daga Abuja, suka yi aka yi shi da cikin garin Bakura kaf da Maradun. Duk wanda adda matsalar idanu da matsalar ji da matsalar gwaiwa ya taho cikin asibitin Bakura, za a duba shi. A yin tiyata ce a yi ma tiyata, in harkar idanu ce a diba idonka sannan a baka magani. Sannan kuma Inglis ne za a baka, in ba sai an baka magani kuma a baka. Ina ga sai da an kawo mutum kusan 300 da wani abu cikin Bakura kawai. Sannan idan ka diba ga harkokin da aka yi ta annoba na amai da gudanawa, duk abin da Abba yake ko ina yake, in dai aka buga mai aka ce wani abu ya faru cikin garin Bakura, in dai harkar lahiya ce, sai ya tsaya tabbatar cewa ya tura maganin da ya kamata ba al'umma. Ina ga ko wata 3 ba a kamar nema magana, idan ka diba Bakura Maradun, Abba sai da ya tabbatar cewa bai da magani isasshe wani za a ajewa, wanda har yanzu da abin ya wuce, har yanzu akwai magani sai wanda duk abin da ya taso, in dai lahiya ce, za ka yi da a baka. Abu na gaba shine kuma harkar da an kai ta duk abin da shi harkar rashin lahiya ko haihuwa ko wani abu da yawa, za ka ga Abba ya ware wasu abubuwa da ya kamata cikin asibiti a zo a mashi kyauta. Abu na gaba shine kuma zan magana shine akan harkar ilimi. Idan muka diba wannan yanki namu, kowa ya sani muna da matsaloli azuzuwa wurin karatu, wanda mata ma idan za su yi lalura sai sun tafi cikin daji su yi. Amma yanzu ka je Bakura Maradun an gani, Abba sai da ya block guda uku manya masu six classroom wa'inda a cikin garin Bakura. Kowa sai idan za a fara al'amari ya kamata a fara shi daga cikin headquarter, domin ita ab point inda kowa na iya kawo ɗaya take karatu. Mutumin da abin, mutumin da adda ku da addamri, mutumin da a cikin Dosara ko Kaya yana iya kawo ɗaya take karatu a gwamnati. Sai da ya tabbata cewa duk wa'in garuruwan guda biyu sai da ya ba su block isasshe, wanda yanzu da fankoki da kujeru da ruwa isassu duka. In ka diba za ka ga cewa an tande su yanzu haka block block nan yau ana iya fara karatu cikin su. Idan muka diba ɓangaren harkar yi, ko da muka zaɓi Abba, ina ganin tsakanin Bakura da Maradun ban tunana akwai 'yan sanda inda muke da su sabbi, wa'inda tun ɗaukar Yarima da aka yi, ina ganin ba mu samu 'yan sanda ba sai da Abba ya zo. Abba ya yi tsaye wurin ganin cewa matasanmu da adda sha'awa akan harkar 'yan sanda ko sojoji ko civil defense sun samu. Domin ina ga Abba bai yi shekara cikin ofis ba sai da ya tabbatar ya samu wani yaro ɗan social media offer ta civil defense directly. Yaro yanzu yana ya fara aiki. Sannan sojojinmu da suka cika, abin da mutane abu su gane ba shine shi fa neman aikin federal government, musamman abin da shi harkar kaki, ba abu ba ne wanda ake iya zuwa ka je ka ce ka sau offer a matsayin ka na member ko sanata. Abun kunya ne kasa ka ce ka sau offer, saboda ba offer ake sayawa ba. Ko da ana yi, ba abu ne da ake directly ba, amma za ka cika abu kamar admission ne. Yau idan kana son ka samu admission a FUG, dole sai ka cika. Ba Abba zai zo ya ce a bashi admission bai to cikin Bakura da wa kusan karatu FUG ya bashi. A'a, kai za ka cika aikin ɗan sanda ko soja. In ka cika, a bi ma a tabbatar cewa kwatan wanda ya kamata aka ɗauka kwanaki baya, shekarun baya, a ɗauke ta a kai ta Enugu ko a kai ta Maiduguri ko a kai ta wata jiha. Ya za a yi yanzu Abba da ya zo ɗan majalisa, in dai ka cika, ya tabbata ya bi ma ka tabbata cewa abin da ka same shi. Abin da Abba yake nan. Sojojinmu da suka cika, ina ganin ba a yi shekara da zuwa Abba majalisa ba sai da ya tabbata cewa sojoji kwara 13 sai da suka zo suka yi suka cika fom, kuma Abba ya tsaye bi duk inda ya kamata ya bi, mutane sai sun kasa. Irin wanga idan zaka magana zaka cewa Abba ya samu su aiki. Yan sandan mu, ina ganin ko kwana ko sati 3 ba a yanzu, ina ganin duk mai harka yanar gizo ya gani. Abba tun farkon yaran da sun ka cika fom aka yi disqualify nasu, wasu har sun dawo gida sun hidda tsammani. Suka haɗu da wani SLA nashi Aliyu, ya haɗu su ya ce musu ya ake sun da suka ce ai sun cika ba a yi screening ba su samu ba. Sai da Aliyu ya koma Abuja ya isko Abba ya faɗa mai halin da ake ciki. Abba sai da ya bi aikin nan duk inda ya kamata, ya tabbatar cewa yaran nan iyaka sun ga ai musu cikin dare cewa su koma su ci gaba da training.
Ya amma waɗannan mutane bayan ko aza su ma abun ya jawo cece kuce, wanda wasu suna cewa ba shi wannan ɗan majalisa ba ne ya samu wannan aiki.
Wannan abun ɗumumuwa ne. Duk abin da zaka kuɗi a yanzu, in dai aka ce Abba yayi, sai ka tada wani ya ce ƙarya ce. Kun ba mu san dalili ba. Abin da muke kallo abin ga wani abu ne na daban na hasada. To idan gaskiya ne ba Abba ya sa musu admin ya sa musu aikin ɗan sanda ba, me ya kai su Abuja wurin su yi mai godiya har su karama shi? Me yasa ni ba su zo sun karama ni ba? Me yasa ba su karama Chairman Local Government ba? Me yasa ba su karama dan majalisar jihar muke shi ba? Me yasa ba su karama wani ba? Amma suka yi tattaki irin 'yan sanda waɗanda suke da uwaye daban-daban, dukkanin su gaba ɗaya kwata ba ubansu guda ba, ba uwansu guda ba, o gida ne daban-daban, suka haɗu su 11 Suka isko Abba har Abuja, har ofis ne suka karama. Idan ka saurari video clip ɗin da aka yi tat wanda aka musu a cikin ofis ne, ɗaya daga cikin 'yan sanda akwai abin da ya ce cewa shi na kallon Abba ma yanzu a matsayin uba, ba ma mai gida ba, domin Abba shi har ya hiddarin zama aikin ɗan sanda. Yana gida iyaka ya tashi so ya ga Emirates an ce kuma ya san baban za ta sa an ce kuma ba. Saboda haka sun zo sun karrama shi, kuma sun yi rubutu ga dukkanin shawaya na gizo-gizo cewa suna godiya ga ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumar Bakura da a bisa samar da aiki da musu. Wallahi akwai uwayen da sun ka bugo ma Abba waya suna godiya, wasu ma har da kuka akan cewa sun hidda tsamanin ɗayan za su samu aiki, amma yau gashi an waye gari sun zamo 'yan sanda, wanda suna tabbacin cewa gidansu da iyalansu alhamdulillah yanzu yaran ga za su iya zama sun ɗauke musu lura hakan gidansu. To kaga idan wani zai iya zuwa ya ce ƙarya ce, ya kamata a yi amfani da hankali wurin gwada mai cewa to idan haka ne, me ya kai yaran na Abuja su 12, su 11 wurin su wa Abba godiya?
A ganin cewa gashi yana matashi, kuma yawanci matasa za ka ga 'yan kyale-kyale ne. A me ke sa idan ya yi ayyuka na ci gaba ba kasafai muke ganin su a kafafen yaɗa labarai ba?
Kamar yadda ni ma magana, Abba in zai aikin 1 billion ba zai iya tahowa ya buye commission nashi ba. Idan ban manta ba, ina ganin titunan Bakura, titi 11 da a gani cikin Bakura, ko in ce titi 10, tun lokacin Yarima da an kai su, wallahi har yanzu ya titunan nan ba wai saman mashin ba ko kuma cikin mota ko ƙasa kaka tahiya cikin titunan nan, wallahi sai kaya dubara ga wani wuri an kai ruwa. Amma Abba gaba ɗaya tun daga Abuja ta ko ya turo kamfani an kai tsaye, yadda ka ga Dauda na aiki cikin Gusau, haka Abba ya yi sponsor ɗin mutanen nan tare da ware kuɗi maƙudai. Titunan nan gaba kiɗe kwata-kwata duk an saba da su. Titi kusan 11. Ka je Bakura, da ka wuce gada Bakura baka koma hawan titi wallahi wanda bai da kyau. Duk in za ka kai garin Bakura gaba ɗaya cikin Bakura baka hawan titi wanda bai da kyau. Duka Abba ya sa an gyara su. Amma Abba ya ƙi tahowa daga Abuja ya zo ya commission na ayyukan lambuwan kenan. Sannan ayyukan da ya yi na wa'yan ga block block na kaɗa ma yayi na makarantun ne da ya yi tsakanin Bakura da Maradun, Abba ya ware kuɗi millions of naira, amma Abba iyaka da an kai aiki na iyaka ya tura kwamiti ne kai aka zo aka hannunta mukullai ga malaman makaranta da aka ce a cikin aikin. Akwai islamiyya da Abba ya cikin Maradun, babban makaranta ce, ina ganin tana da kusan class guda uku, ina ga two block ne aka yi manya. Ka je cikin Maradun ga sunan. Amma Abba bai zo ya commission ɗin aikin nan ba. To babban abin da muka samu shine kalubalen da ake samu, ko kuma ni ban kallon shi a matsayin ƙalubale, ina dai kallon shi a matsayin shi iyakar siyasa ta nan, domin duk abin da zai yana kallon cewa Bakura mayawa ta ce, Maradun kuma yanki ne. Saboda haka kai in dai ba ku ce ki ba, kai ka san wani aiki in dai ba gwamna ya shi ba, ba chairman ɗin ka yi shi ba, ba santan ka yi shi ba, kai ka san daga nan an rubuta renovated by Honorable Muhammad Sani ko construction by Honorable Muhammad Sani Ahmad Sani, ka san Abba ya shi ba sai an gaya ba. Akwai ruwa yanzu haka nake gaya ma, duk inda ka diba cikin ƙauyukan Maradun irin Ƙaya, Dosara da sauran abubuwa, za ka ga gaba ɗaya duka ruwa, tankunan ruwa na zamani masu wanda hasken su, masu wanda hasken rana, duka Abba ya supply ɗin ruwa wa'inda yankunan. Ban tunanin su da matsalar ruwan sha. Titin da Addu Sara wanda ya ɗauka shi ya baya fasa shiga cikin Maradun, ka je ka bincika ka gani how many kilometer ne. Abba ya ware kuɗi maƙudai ya tabbata cewa titin na an shi yanzu tsakanin Dosara kana bi ta bypass ka shiga cikin Maradun, amma Abba bai zo ya buɗe aikin nan ba. So wa'anga abubuwan shi an makasun da yasa mutane idan mun kai abu suna kalla a matsayin cewa a'a, ba abu ne shi. Amma dai duk mai hankali in ya diba, zai je ya diba duk aiki da mun kai, za ka ga an rubuta renovated by Honorable Muhammad Sani Ahmad Sani ko construction by Honorable Muhammad Sani Ahmad Sani.
To a ganin cewa wannan ƙalubale ne babba, musamman ganin cewa da zamani ke tafiya kuma shi kamar dukiyar al'umma ce yake takalihu da ita, ba ka ganin cewa akwai matuƙar ƙalubale gare shi yana irin waɗannan ayyuka na ci gaban raya ƙasa, amma kuma bai zuwa yana buɗewa ko don al'umma su gan shi haka su tabbatar da cewa shi ya kasance ba kowa ya iya karatu da rubutu na zai gano cewa shi ya yi ba?
Wayannan abubuwan kamar yadda ke ma magana, ko wani mutum da tsarin siyasa ta yi. Akwai abubuwan da ake iya yi kamar yadda muka sani, akwai wakilci. Muna da SLA, muna da LA guda biyu. Akwai Faisal Bello ɗanka da Gamji wanda LA ne. Duk abin da shi harkar Bakura, Faisal ya isa ya wakilci Abba, lambuwan kenan. Duk abin da shi harkar Maradun, muna da Umar Sani Macidu tare da shi da Dosara, wani Yusuf Dosara. Wa'yan ganin su ai tsale wa'yan daga Abuja an ba Abba dama ya ɗauki su aiki, kuma ba Abba ke biyan su ba, direct National Assembly ke biyan su. To kaga kenan tun da ana yin legislative aid kenan LA, to ashe abin da na National Assembly ke ni shine wa'annan mutane su za su kama gudanar da wasu harkoki sun shahi harkokin siyasa mutum. To alhamdulillah, tun da ya fara gwamnati na iya da baka dama kuma ta ɗauki albashi ta basu. To ashe ku ta turo su ne a matsayin wakilan da idan memba yayi abu in bai da halin ta ya buɗa, ya isa wa'anga mutanen da ya ɗauka aiki Su je su kaddamar da abun nan. Ina ganin to wannan abu ban kallo ne a matsayin cewa kamar wani na kasu ne gare mu. Zan iya kallo cewa kamar dai abubuwa ne ke wa mutum yawa, waɗanda yake ganin cewa in ya baro ya taho kamar abubuwan chances ne wanda muke ganin cewa ya kamata ya tsaya ce ya kwabar ne. Su kuma yan da muka ɗauka aiki, ko in ce da federal government ta ɗauka aiki, tace su rinka kula da abin da ya shafi constituency, to su yi tsaye ganin cewa an gabatar da yan abubuwa. Misali, idan muka diba Faisal Bello ɗanka da Gamji, kowa ya san shi, ba sani ba ɓoye ba ne. Duk abin da za a rabawa, ko abinci, ko takin zamani, ko mashina, ko mota, Faisal ɗanka da babu inda bai sani ba. Kuma duk in za a ganin Faisal, za ka tabbatar cewa dai Faisal dai ba zaɓi dai an kai ba. Sannan Faisal ba wani philanthropist ba ne wanda ke wasu abubuwa kawai dai. Duk inda za a gani ne za a ga cewa ayyukan Abba ne to ya kaddamar. To saboda haka
Bari mu kalli sha'anin abin da ya shahi a shi, idan za a ci ka auna shi da sauran takwaroransa da sun ka taɓa yin waɗannan mukamai, ya za ka iya kallo nai?
Duk wani wanda ke siyasa yankin Zamfara Yamma, idan ba mu yi sasa zuciya ba, ko ba mu yi wani abu ba, ko rashin kamna, za ka iya lissawa Abba. Ni ban ci ya kowa ba, amma dai ban da tabbat, ban yarda da cewa cikin su akwai wanda shi. Ba zan iya cewa ya kowa ba, amma dai ka je yankin Bakura da Maradun, a ɗauko ma tarihi tun shekara kusan 20 da wani abu sun kuce, tun 1999 to date, a baka record, ka diba ka gani tsakanin abun da ya faru da previous administration da current administration da muke ciki yanzu a yankin Bakura da Maradun. Ka je ka diba ka ga ina an ka samu bambanci. Na farko, tun before Abba ya zama dan majalisa, babban matsalar mu ita insecurity. Abba ba gwamna ba ne, Abba ba shugaban kasa ba ne, Abba ba minista ba ne, ba zai iya magance matsalar tsaro ba, amma sai amfani da wata dama, shine samar da aikin harkokin tsaro cikin al'ummar da muke ciki. Ma'ana, idan Abba ya taho yankin Maradun ya ɗan sanda kwara 11, ko ya samu ɗan sanda kwara 10, ya tai ɓangaren soji ya tsaye mutum 10 da samu ko mutum bai da samu, ina ganin waɗan ga yaran matasan an ka samu su aiki sun isa, ko ba komi ɗai su taimaki wannan gari, ko da shawara ce commissioner of police akan harkar suke ciki. Lambuwan kenan. Idan muka dibi harkar ilimi, duk abin da Abba zai yi, Kazi Bakura sai da an ka waye gari Abba yana biya mutum registration sai da mutum 300, 200 ko duk shekara. Aliyu S Power SL ina shi ka tura kuɗi. Ka je ka diba record ɗin transaction tsakanin wannan bursary ta makarantar da transaction ɗin da Aliyu S Power ke zuwa ga wannan makarantar. Duk shekara Abba Kazi Bakura sai ya ɗauki mutane tsakanin Bakura da Maradun akalla mutum 200, 300. Sannan tsakanin wasu makarantun ne, Ibrahim Dan Malikin Gidan Guga shaida ne, babba ne cikin jihar Zamfara, kowa ya san cewa mutum ne wanda adana gata kuma yake da gaskiya. Duk abin da ya shafi harkar karatu tsakanin School of Nursing, Ibrahim Dan Malikin Gidan Guga, PMASA na ministan tsaro, shi an mutumin da Abba ka magana shi directly, ya je School of Nursing ya tambayo mutum nawa a dan Bakura ma wanda buƙatar kuɗin registration. Ko last 5 months sun kauce, sai da Ibrahim Dan Malikin Gidan Guga ya kira Abba ya mai bayanin ga wasu nan suna rubuta jarabawa ta ƙarshe, wa'in suka ci lahiya, wa'in suka ci harka haihuwa, za a kori su in ba su biya kuɗi ba. Abba nan wurin instantly ya turo mu Dan Maliki kuɗi ƙasa cash, an ka biya mai yaran sun kuma sun wuce makaranta.
A bari ga kasancewar shi matashi kuma gashi kusan yanzu an ka fara siyasa, menene fatan ku da ƙarshe a kai ne?
Abin da a fatan mu shine Muhammad Sani Ahmad Sani Abba Yarima, fatan mu ya ƙara dawowa ya wakilci wannan yanki namu, domin mun gamsu da abubuwan da ya kai. Wallahi ba ka biya ta bashi natsuwa, babu yinin da ka iya wayewa a kai ƙarshe na yi gasuwa ya ta waye har a kai isha'i, har a kai ƙarfe 12 dare ba ta da an kira Aliyu S Power ba, saboda shi Abba hadimin shi an ci ga wata buƙata ta taso tsakanin miliyan 1 da 500,000 da miliyan 2 da miliyan 3. Ba ka iya kidaye kuɗin da Aliyu S Power ka iya tura ma al'ummar Bakura da Maradun kullun duk ce ka duk yini, ka ce magana duk bayan kwana 2. Babu wannan soya da ka iya wayewa wadda aka iya cewa Aliyu S Power in zai buɗe waya ce bai transaction inda sun share ka al'ummar Bakura da Maradun ba zuwa ga waya ce ba. So irin wannan mu kira mu shine ya dawo ya ci gaba 2027, ya ci gaba da inda ya tsaya, domin mun gamsu da irin abubuwan da ya kai, mun gamsu da irin tsarin da ya to da shi, mun yadda da cewa idan muka ƙara ba shi dama, wallahi ina tabbatin cewa za mu dara kuma yankinmu zai zamto jihar Zamfara ya yi fice domin samun shi a matsayin wakili matashi wanda duk inda ka shiga National Assembly ya ada yankin Bakura Maradun ba a kuma magana a ce Bakura Maradun, amma yanzu ka je National Assembly ya gani, duk wanda ka shiga cikin National Assembly ka ce Abba Yarima, wallahi ko ba dan jihar Zamfara mai sai ya ce ilalle Bakura Maradun ka je ya san shi. To mu watan mu ya dawo ya ci gaba da wannan tsari na shi.